Kar ka yi fushi da Allah, kada ka za ka rasa lahirarka, ka rasa duniyarka gaba ɗaya. In duk abin da yayi Allah subhanahu wataala yayi, to ka roƙi Allah ya sa wannan abin ya zama alkhairi gare ka. Ka roƙi Allah ya baka haƙuri akan wato wannan lamari da ya same ka. A hankali a hankali sai ka ga Allah ya juya lamari, wannan abin ka ga ashe alkhairi ne baka sani ba. Sai Allah kuma ya kawo maka fiye da abin da ka zo ka rasa. Abin da baka so kake ƙi kake baƙin ciki a kansa, to amma daga ƙarshe sai ya zama sanadiyar ɗaukakarka, ya zama sanadiyar ci gabanka, ya zama sanadiyar canjuwar rayuwarka, saboda baka san gaibu ba. Wannan misalai suna nan da yawa. To Allah ya sa mu dace. Mutum ya yi tunani da abin da ba zai yiwu ma, ya ɗora shi akan ma'auni na yiwuwa, kuma ya nemi taimakon Allah, sai ga abin ya yiwu. Ba wani abu marar yiwuwa in ba abin da aka ƙi ba. Saboda haka idan suka tsare hankali na al'ummarsu, suka kula da ƙwaƙwalwa da hankali da ilimi na wannan al'ummar nasu, to ko ba su da mai, ko ba su da gwal, ko ba su da wani arziki, za su iya ciyar da ƙasar su gaba. Kamar yadda muke gani ƙasashe da yawa yanzu irin su Japan, za ka ga sun fi kowace ƙasa ƙere-ƙere a duniya, amma ba su da mai, ba su da gwal, ba su da komai, sai ƙwaƙwalwa da suka tsaya suka kula da ita, suka inganta ilimi, suna kula da ƙwaƙwalen 'yan ƙasar su. Mutane ne masu ilimi, masu karatu sosai. Na taɓa karanta wani abu da aka ce wato average ɗan ƙasa a Japan a shekara ya karanta kimanin littafi 84. La yuqsimu Allahu bi shay'in illa azim. Wato Allah da ya rantse da lokacin sallar walaha, sai ma yake cewa Allah baya ko rantsewa da wani abu face abu wanda yake mai girman daraja. Fa alaikum bi salati duha. Dan haka 'yan uwa, ina horon ku da ku kiyaye akan sallar walaha. Fa innaha salatul awwabina, domin ita sallah ce ta masu komawa zuwa ga Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma insha Allah a daidai wannan lokaci muna tafe muku da muraja'a ta wannan littafi mai albarka mai suna Inna Rabbi Latif, wanda Malam Abdulrahman Mas'ad ya rubuta. Allah ya saka mishi da alkhairi. Za mu tashi a daidai gabar da malam ya yi bayani akan wato suratul Duha, inda malam ya yi ƙoƙarin bayyana mana da karantar da mu luɗufi na Allah subhanahu wa ta'ala wato da ke ƙunshe a cikin wannan sura, kamar da kan luɗufin Allah ga manzansa annabin rahma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zuwa ga luɗufin Allah kuma ga dukkan talikai baki ɗaya. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, suratul duha, wato suratul duha. Hadhihi sura laha makanatun khassa fi qalbi. Malam ya ce wannan sura tana da wani matsayi na musamman a cikin zuciyata. Astash'iru fiha lutfullahi, astash'iru fiha lutfallahi bi rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda ina halarto, ina jin luɗufin Allah subhanahu wata'ala ga manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayin da nake karanta wannan sura. Ba'da an hazina rasulu sallallahu alaihi wasallama bi sababi qawlil mushakkikina, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wato bakin ciki, ya samu kunci da wato saboda maganar waɗanda suke shakku akan wato manzancin da Allah ya aiko shi da shi. Suke cewa inna Allah qad taraka nabiyahu, cewa Allah ya rabu da annabinsa, wa abghadahu, ya ma yi fishi da shi. Ba'da an inqata anhu alwahya, wa ba'da an inqata anhu alwahyu, wannan duk ya faru ne bayan wahayi ya yanke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato na ɗan lokaci. Haka sai kafirai suka ci gaba da wato faɗin maganganu akan cewa Allah ya fishi da annabi, maganganu kala-kala. Fa nazalat hadhihi sura, dan haka wato wannan sura sai Allah ya saukar da ita. Mala ya ce yashudduni fiha wato qasamullahi bidduha, wato rantsuwar Allah subhanahu wata'ala da yayi da lokacin walha tana ƙarfafa ni ƙwarai da gaske, tana bani ƙarfin gwiwa. Sannan kuma wato wa bidhulmatil laili, da kuma duhun dare da Allah ya yi rantsuwa da shi.
Wa anna lutfallahi bi hali rasulina wa sallallahu alaihi wasallam, kuma cewa lallai luɗufin Allah da jin kansa da halin da Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ciki. Wa anna Allah latafa bi hali rasulina, kuma cewa lallai Allah subhanahu wataala ya yi luɗufi, ya yi tausasawa ga halin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato yake ciki. Wa rahimahu, ya yi mashi jin kai, wa hadahu, kuma ya shirar da shi, wa agnahu, kuma ya wadatar da shi sallallahu alaihi wasallama. Wato wayannan duka gaɓoɓi ne waɗanda suka tabbata a cikin wannan sura, waɗanda kuma malam ya ce duka suna ƙarfafa gwiwarsa, suna ƙarfafa zuciyarsa. Suratul Duha Makkiya. Da farko dai Suratul Duha sura ce ta sauka a Makka. Nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama takdhiban min Allah li Quraish fi qawlihim li rasulillah sallallahu alaihi wasallama lamma abta anhu alwahyu. Wato wannan sura ta sauka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ƙaryata Qurayshawan Makka, wato dan maganansu da suke yi ta cewa ai wato lokacin da wahayi ya yanke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qad wadda'a Muhammadan rabbuhu, wato wa qalahu, suka ce ai Allah ya rabi da Annabi Muhammadu, ya ma yi fishi da shi. Dan haka Allah ya saukar da wannan sura ya ƙaryata su. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai rabu da kai ba, sannan Ubangijinka bai fishi da kai ba. Wa fi sahihaini, a cikin Bukhari da Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ishtaka maradun, manzo Allah sallallahu ya koka akan rashin lafiya, falam yaqum laylatan, dan haka aka samu wani dare aw lailatayn ko dare biyu bai samu ya yi qiyamul layli ba. Fa atatuhu imra'atun minal mushrikina, sai wata mata cikin mushrikai ta zo mishi, fa qala ya Muhammad, sai ta zo ta ce ya Muhammad, ma ura shaytanaka illa qad tarakaka. Subhanallahi, wato ni fa ba abin da nake gani game da shayɗanin nan naka face ya rabu da kai. Wato wai saboda ta ga manzon Allah ya daina sallar dare, ta daina jin shi yana karatu. Fa anzalallahu azza wa jalla, alhali manzon Allah sallallahu alaihi rashin lafiya ce ta same shi. Haka lokacin da aka taba annabi, aka yi mishi wulakanci, aka gaya masa magana marar daɗi, to Allah subhanahu wataala da kansa sai ya mai da martani. Sai Allah ya saukar da wadduha, Allah yana rantsuwa da lokacin sallar walaha, wallaili idza saja, Allah yana rantsuwa da dare lokacin da ya lulluɓe ya duhu, ya rantsuwa da waɗannan abubuwa guda biyu. To kuma mun sani dama Allah ta'ala yana da iko ya rantse da duk abin da ya ga damar rantsuwa da shi a cikin halittunsa. Sai dai mu bayi ne, Allah ya haramta a gare mu mu rantse da wani abu, dukkan ko menene wannan abun, in dai ba Allah ba ne ba. Duk wanda ya rantse da wani abu wanda ba Allah ba, to yayi shirka. Don haka a yanzu in ka duba cikin al'ummar musulmi za ka ga mutane da yawa sun zama mushrikai, ƙila sun sani, son zuciya ya sa suke ci gaba da nutsa kansu cikin shirka, ƙila kuma ba su sani ba. Don haka ala ayyi halin ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Za ka samu yanzu akwai masu rantsuwa da shehunnai saboda son zuciya ko saboda jahilci. To ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Su kuma duk waɗanda suke ɗora mutane akan irin wannan muguwar hanya, to suna cin amanar Allah, suna cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lallai su kuka da kansu duk ran da suka haɗu da Allah suna kan wannan muguwar hanya. Allah ya kiyaye. Yukhatibu Allahu nabiyahu Muhammadan bi ayatin azimatin jiddan. Allah yana yi wa annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam magana da ayoyi masu girma ƙwarai da gaske. Ba'ada an aksama ismaini, bayan Allah ya rantsuwa rantsuwa guda biyu, ya rantse da lokacin sallar walha wa duha wal layli idha saja. Ko wato ita sallar walha ɗin nan ma bari mu ɗan yi bayani akan ta a takaici. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma riko da ita yana jaza wa mutum alkhairai masu yawa. Cikin alkhairan da yake jawo mutum, mutum zai zama cikin mutanen da ake cewa al-awwabin. Kuma Allah a Qur'ani ya gaya mana innahu kana lil awwabina gafura. Allah yana jin kai ga awwabin. Su waye awwabin? Masu komawa zuwa ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya sanya wannan sallah suna, ya ce salatul awwabina, sallar masu komawa ga Allah. To Allah ko ya ce yana gafartawa irin wannan mutane. Don haka lallai yana da muhimmanci Mutum ya riƙe wannan sallah, ya riƙa yin ta dan ya samu kansa cikin waɗanda Allah ke gafartawa. Sannan riƙe wannan sallah da tsayuwa a kanta, duk wanda ya sallar walaha kamar ya bayar da sadaka ce guda 360 a madadin kowace gaba da ke gangar jikinsa guda 360. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah ke cewa babu wata gaba a jikin mutum face yana kan mutum ya ba da sadaka a madadin wannan gaba, don nuna wa Allah godiya akan ni'ima ta wannan gaba da Allah Ubangiji ya sanya wa mutum. Saboda haka yayin da kai sallar walha, kamar ka bayar da sadaka ne a madadin kowace gaba ƙwara ɗaya da kake jikinka, gaba guda 360. Kaga wannan ma ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Sannan ɗan uwa, malamai sun yi bayani cewa wannan sallah ta walaha tana jawo wa mutum arziki da albarka a cikin rayuwa. Sannan ana yin ta ne daga rana ta fito ta ɗago. Daga lokacin da rana ta fita ta ɗago ɗin nan, to ya halatta mutum ya yi sallar walaha har zuwa lokacin da wato rana ta take tsakiya. Ƙwarai da gaske, lokacin da rana ta yi zafi sosai ma shine lokaci mafi falala na yin wannan sallar. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallatar ta raka'a huɗu, wani sa'in kuma yana ƙarawa gwargwadon abin da ya sawwaka akan raka'a huɗun nan. Don haka malamai suka ce ita wannan sallah tana farawa daga raka'a biyu ne, sannan kuma mutum ya raka'a huɗu, ai raka'a takwas. Wannan shine. Allah ya ba mu ikon kiyayewa a kanta, Allah kuma ya sada mu da alkhairan da ya tanada mu masu kiyaye ta. Ala ayyi halin, Allah ya yi wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama magana da waɗannan ayoyi masu girma, kuma ya rantse da rantsuwa guda biyu. Sai ya ce mishi mai ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai rabu da kai ba, sannan Ubangijinka bai ƙyale ka ba. Wato wa ma qala, Ubangijinka bai fishi da kai ba. Wa hadha jawabul qasamaini, wato wannan shine jawabi akan rantsuwa guda biyu ɗin nan, wato shine jawabi akan wannan rantsuwa guda biyu. Bayan ya rantse da wannan lokacin walaha da kuma dare, to jawabin shine Ubangijinka bai rabu da kai ba kuma bai fishi da kai ba. Wa ma'ana huma tarakaka ya Muhammad rabbuka, ma'anan shine Ubangijinka bai rabu da kai ba ya Muhammad. Wa ma abghadaka, Ubangijinka bai fishi da kai ba, bi ibta'il wahyi anka, dan jinkirta wahayi daga gare ka. Walal akhiratu khairul laka min al-ula, kuma lallai gidan lahira yafi alkhairi gare ka bisa gidan duniya. Ai anna dar al-akhirata, cewa lallai gidan lahira khairun min darid dunya, lallai shine yafi alkhairi, wato gidan lahira shi yafi alkhairi bisa ga gidan duniya. Fala tahzan ala ma fataka minha, dan haka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato kar ka yi bakin ciki akan duk abin da ka rasa a wannan gidan duniya. Fa innal ladhi laka inda Allah khairul laka minha, domin abin da kake da shi a wurin Allah ya fi maka alheri bisa ga wannan abin da yake cikin duniya ɗin nan. Allahu akbar. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sanan da sannan Ubangijinka zai baka, zai yi kwararo maka alkhairi da yawa har sai ya yarda da zuciyarka. Ai wala sawfa yu'tika rabbuka ya Muhammad min anwa'il ni'ami fil akhirah, in'ami fil akhirah, da sannan Ubangijinka zai baka nau'i nau'i na ni'imomi a lahira, fatarda bidhalika, har zuciyarka ta yarda da abin da zai maka ɗin nan, kaga cewa lallai ka wadatu, abin da ya baka ɗin nan ya biya buƙatarka. To wannan shine. Sai malam ya ci gaba da cewa alam yajidka yatiman fa'awa, wato Allah ta'ala ya ce shin ba mu same ka ba yatiman, kana maraya, fa'awa, Ubangijinka ya tattaro ka ya taimake ka. Allahu akbar. To kafin mu ci gaba da fassara waɗannan ayoyi, malamai sun yi bayani dangane da fassarar waccan aya walal akhiratu khairul laka min al-ula. Wato a zahiri abin da mutum zai iya fahimta shine wato al-akhirah, gidan lahira, khairul laka, shi fi maka alkhairi, min al-ula, bisa ga ta farko, ita ce duniya. Wasu malamai sun zurfafa wato bincike da nazarin su akan wannan aya, sai suka ga cewa ai wato ma'anar wannan aya ma ta wuce haka. Ma'ana sai suka ce ai dukkan wani abu da Ubangiji ya zo maka da shi a farko to yana zama maka, wato dukkan wani abu da Ubangiji zai zo maka da shi daga ƙarshe yana zama maka mafi alkhairi bisa ga na farko. Idan mun duba siyakin wannan ayoyi da ke cikin wannan sura, ya nuna haka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Misali, Alam yajidka yatiman, kaga wannan farkon lamari kenan, abin da ya samu kansa a farkon lamari kenan. Sai Allah ya ce fa'awa, shin ba mu same ka maraya ba? Fa'awa, muka tattaro ka, muka gatanta ka, muka baka matsayi, muka mai da kai wani babban mutum mai babban sha'ani. To kaga a nan wato lamarinsa a ƙarshen lamari ya fi bisa ga lamarinsa a farkon lamari. To wannan shine. In ka duba kuma zaka ga wa wajadaka dallan fahada, shin ba mu same ka, wato Ubangiji ya same ka dallan, marashin shari'a, fahada, Ubangiji ya shiryar da kai. To kaga in ka duba a halinsa na ƙarshe ya fi bisa ga halinsa na farko. Wa wajadaka a'ilan fa'agna, Ubangiji ya same ka kana talaka, sannan fa'agna, Ubangiji ya wadatar da kai. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine. To haka in ka duba zaka ga wannan haka yake. Don haka kenan duk wanda ya tsaya ya ji tsoron Allah, ya yi tauhidi cikin lamarinsa, lallai al'amarin rayuwarsa haka zai kasance. Zai zama na farkon lamarinsa zai zama wato ƙarshen ya fi farkon kyau, kamar yadda wannan sura take karantar da mu. Don haka malam ya ci gaba cewa ya ƙul Allahu ta'ala mudhakkiran ni'amahu ala nabiyihi, Allah ya ci gaba da faɗi yana mai tunasar da, yana mai ambatan ni'imominsa ga annabinsa. Alam yajidka ya Muhammad rabbuka yatiman, shin ya Muhammad Ubangijinka bai same ka maraya ba? Fa'awa, ya tattaro ka, ya kul ai fa ja'ala laka ma'wa ta'awi ilaihi, Ubangiji ya sanya maka wato matattara wacce da kake tattaruwa zuwa gare ta, wa manzilan tanziluhu, da gida wanda kake zama a ciki, Allah ya maka wannan. Wajarka dallan fahada, ay wajarka la tadri mal kutub wal iman, Ubangiji ya same ka baka san menene littattafai ba, baka san mal kitabu menene littafi ba na alqur'ani, wal iman, baka san menene imani ba. Fa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar da kai abin da da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, Allah na mu labari wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, Allah ya saka da alqur'ani da kuma sunna a gare ka. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima. To ka gani, wa wafaqaka li ahsanil a'mali, Allah ya yi maka muwafaqa zuwa ga kamar yadda Allah yake faɗi, wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman, baka kasance ba wato kana sanin menene alqur'ani balle kuma menene imani. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, sai dai mun sanya shi alqur'ani ɗin nan ya zama shiriya, ko kuma shi manzon Allah ɗin nan ya zama shiriya, wato muna shiryarwa da shi ga wanda muka so daga cikin bayinmu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kuma lalle kai mai shiryarwa ne zuwa ga hanya madaidaiciya. Siratillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ala ila Allahi tasirul umur. Wato hanyar Allah wanda sama da ƙasa duk mallakarsa ne, kuma lallai makomar al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah ne. Wajarka ilan fa agna, ay wajarka faqiran fa agna ka, Allah ya same ka kana matalauci ya wadatar da kai. Fa ammal yatima fala taqhar, ay yusillahu nabiyahu bi alla yadhlima yatiman, Allah na wa annabinsa wasiya cewa kar ya zalunci wato maraya, kuma dama Allah ya san annabi ba zai yi ba. Dan haka wannan menene? Khitabun li nabiyihi, khitabun li ummatihi. Wannan magana da ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ana yin ta gare mu ne, kamar yadda Allah yake ce mana innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wa yadhhabu bi haqqihi, kar ya tafi da haƙƙin maraya, istid'afan lahu, dan rawanawa gare shi. Wa amma sa'ila fala tanhar, sannan mai roƙo ko mai tambaya kada a mishi tsawa, kar a kore shi. In akwai abin da za a bashi a bashi, in babu a ce mishi yayi haƙuri. Ko qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, a gaya mutum magana mai daɗi ko kuma a yafe masa, a masa afuwa idan yayi magana marar daɗi ko yayi kuskure wajen tambaya, shi yafi alheri akan abin da za a zo a bashi a biyo bayan wannan abin da cutarwa. To wannan shine. Amma man sa'alaka hajatan fala tanharhu, wanda ya tambaye ka wata buƙata to kar ka yi mishi tsawa ka kore shi. Walakin at'imhu wa qdi lahu hajatahu, ka ciyar da shi ka biya masa bukatarsa iya iyawarka. Haka Allah ya umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka wannan ma da mu, in mutum ya zo yana tambaya, jama'a ku taimaka min kuɗi in ci abinci, ko ku ban kuɗi zan hau mota ko kaza kaza, ba ruwanka da bincike ko faɗin wasu maganganu. Idan kana da abin da zaka ba mutum ka bashi, in babu ka ja bakinka kai shiru ka ce mishi ya haƙuri ya tafi. Allah yana da hikima da ya sanya shi a cikin halin da ya bar shi a cikin halin da yake ciki, kai ya ni'imta ka.
Kuma Allah in ya ga dama zai iya mai da kai halin da yake ciki, shi ya mai da shi halin da kake ciki. Haka halin da kake ciki ba abin da kai wa Allah ya mai da kai cikin ni'imar da ya mai da kai, sannan kuma shi ma ba abin da ya yi wa Allah ya jarrabe shi da wannan. Dukka jarrabawa ce, Allah yana jarraba bayinsa da abin da ya so.